To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun an saki wani faifan bidiyo inda ake dukan fitaccen jarumi Musa Mai Sana'a. Idan ba ku manta ba, jiya aka wayi gari wasu matasa a jihar Kano a unguwar Jambulo inda suka yi ma Musa Mai Sana'a dukan tsiya. Sai dai hirar da aka yi da shi a gidan rediyon DCL ya fito ya musanta wannan magana, amma inda kuma wasu na kusa da shi suka bayyana cewar lalle wannan dukan da aka mai gaskiya ne, amma kuma shi Musa Mai Sana'a ya musanta haka, wanda kuma da dama inda mutane suka fahimci cewar lalle an daki Musa Mai Sana'a shine tunda an so ya bari a ɗauki faifan bidiyon sa domin a nuna ma duniya fuskarsa da sauran jikinsa, inda ya nuna cewar lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba wani abu ne ya ja aka yi wa Musa Mai Sana'a dukan tsiya ba, sai dai gangancin da ya nuna, inda kowa ya san cewar a halin yanzu mutane ba su son gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma Musa Mai Sana'a ya fito ya yi ruwa ya tsaki, inda ya ce lallai jama'a su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma ya nuna cewar yana son zai yi gasa da Sadiq Sani Sadiq, inda ya je tsakiyar kasuwa yana son ya ɗauki bidiyo kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya yi, inda ya nuna cewar lalle shi bai tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shi ma Mai Sana'a ya so ya irin wannan gasa. Duk da dai kafin ya je ya ɗauki wancan faifan bidiyo, akwai wata shahararren jarumar TikTok wadda ake kira da Khadija Abubakar, ta ce lallai ta ba Musa Mai Sana'a shawara kar ya kuskura ya ce zai yi gasa da Sadiq Sani Sadiq, domin inda wani ya rawa ya samu kuɗi, to wani fa idan ya kuskura ya rawa a wannan guri dukan tsiya za a yi masa. Amma kuma Musa Mai Sana'a ya kunnen uwar shegu, inda ya kunnen ƙashi sunan wani fim nashi, wanda a ƙarshe sanadiyar haka kuma ya ji aka mishi jina-jina, wanda a halin yanzu yana kwance a gadon asibiti. Abin da zai baka haushi, ita dai wannan rayuwa za ka ga kai kana harkokinka baka damu da mutum ba, shi ko ya damu da kai. Tunda da dama ko su kansu yanzu shugabannin nan namu, in baccin duk inda suke yawo suna yawo da 'yan sanda da sojoji ne. Ni na tabbatar akwai da cikin 'yan shugabannin nan wanda lalle awa ɗaya ba zai ƙare a duniya ba, talakawa za su kama shi su kashe shi. Kuma abin da zai baka haushi, ba wai sai shugaba mai mulki ba, yanzu ko irin wanda Allah ya musu arziki irin su Dangote, ni na tabbatar ko da babu 'yan bindiga, a'a, hasada da talakawa kawai suke yi, su ganin cewa lalle ba su da irin wannan tarin kuɗi, to zai sa in sun ga masu kuɗin nan su kama su su kashe su. Abin da zai baka haushi, za a ga duk wani talaka burin da yake lallai shi ma samu kuɗi, to amma kuma duk wata hanya da ya kamata ya bi domin ya samu wannan kuɗi, sai ka ga ba ita yake bi ba. Yau za ka ga ko ya kaɗa alaƙa da mutum, Allah Allah yake ya zalunce ka. Idan ka ɗauko shi daga cikin rana ka dawo da shi inuwa, shi fa gurin da yake lallai ya zalunce ka, kuma wai haka shi yana guri tara kuɗi ne. Alhali duk wanda ka gan shi ya tara kuɗi, to mafi yawanci abin da aka fi sani shine ka riƙe gaskiya sannan kuma ka riƙe amana. Shine ko da lokaci a rayuwa za ka samu ka kai inda kake so ka kai. To yanzu mutanenmu kwata-kwata ba su da gaskiya, ba su da gaskiya, ba su da riƙon amana, wanda ko yaya ka da alaƙa da mutum lalle gurin da yake kawai tabbatar da cewa ya zalunce ka ya gudu, wanda kuma a ƙarshe sai ka neme shi ka rasa. Abin da ke faruwa kenan. Amma yanzu kuma kowa a zuciyarsa lalle in an tambaye shi yana son ya zama kamar Dangote, zai nuna maka eh lalle yana son haka, wanda kuma lalle da an ce to ya biyo ga hanyar da irin hanyoyin da Dangote biyo, to amma shi daga shi ba zai yarda ya bi wannan hanyar ba. Ko mafi yawanci mutanenmu a halin yanzu za ka ga in dai sana'a ƙarama ce ba su taɓa yarda su yi ta ba, za su dinga rena ta ko da wani lokaci. Lallai su sun fi son babbar sana'a wadda za su tara kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Ko mafi yawanci abin da yasa kuke gani yanzu ɓarayi sun yawa a arewacin Najeriya shine mun raina kaɗan. Kowa Allah Allah yake sami mai yawa, to wajen son a sami mai yawan nan sai ka ga mutum ba zai ƙaramar sana'a ba. Daga dalilin haka sai ce zai fara harka ta garkuwa da mutane, wanda kuma sai ga ka je ka ɗauki ɗan talaka ɗan uwanka wanda shi ma bai da wannan kuɗin da zaka nema hannunsa, kuma inda samun kuɗin masu da sauƙi, to kai kanka da ka da iyayenka da kakanninka lalle sun tara wannan kuɗi. To tunda kaga lalle ba su tara ba, to lalle samun kuɗi na da wahala. To kai ma abin da ya fi kamata shine sai ka ba a hankali. To da dama mutanenmu sai su ƙi bi a hankali.
Wajen irin wannan zalama, a ƙarshe mutum sai ya jefa rayuwarsa cikin matsala. Domin yanzu idan ka shiga gidan yari kaga irin matasan da aka tara, to lallai abin sai ya baka mamaki, musamman wanda kuma abin da suka shafi irin wannan harka na garkuwa da mutane ko kuma abin da ya shafi kisan kai, wanda za ka ga ɗan abu kaɗan wanda bai taka kara karya ba, sai ga mutum ya ɗauki makami ya buga ma ya kashe ka. Musamman yanzu idan ka shiga jihar Kano, mafi yawanci matasa idan ka gasa a gidajen yari, mafi yawanci sun za ka ga kisan kai ne, kuma mafi yawanci masu kisan kan nan za ka ga mutane ne suke kashewa, wanda idan sun ga waya hannunka take yanke, wani ko magana ba zai maka ba, zai zara wuka ya buga maka ya ɗauki wannan waya ya tafi sa, domin shi a gurinsa wannan wayan ta fi rayuwarka muhimmanci. Shi abin da yake tunani kenan. To amma kuma lokacin da kama shi, idan ya shiga hannu, sai ga kuma ya zama abin tausayi, wanda kuma a lokacin kafin shiga gidan yari idan aka gama irin aika-aikar da yake a waje, lalle abin zai baka mamaki matuƙa. Amma kuma yanzu gashi ya shiga gidan yari, Allah Allah yake ga shin wani ya zo ya taimake shi ya cece shi daga wannan halin da yake ciki. Duk da dai wasu sun riga sun ɗauki wannan abin sana'a, ko da an kama su an kasa gidan yari, idan an sake su sun fito, maimakon su nemi wani aikin yi su ci gaba da, sai ga ba za su nemi wani aikin yi ba. Wannan aikin ɓarnar da suka riga suka saba ma kansu, za a ga shi za su ci gaba da yi saboda tsabar abin haushi. Wasu kuma za a ga dama tsautsayi ne ya kai su, abin da suka yi lalle ba da gangan ba ne, kuskure ne aka samu, wanda zaran suka samu wani zai cece su suka riga suka fito daga wannan gida, to in Allah ya soya da za ka ga ba su ƙara da su maimaita laifin da suka yi ba, dama kuskure ne. Amma mafi yawanci dama wanda suke yi da gangan lalle su ne suka fi yawa. To shi yasa ko a wannan lokaci kake ganin gidan yari yana da farin jini, kullum kuma ƙara cika yake yi. Kafin ka ga mutum 10 sun fita, za ga an kawo 20. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Ni na ce ina yin Tinubu misali, sai ya zama ridda ne.
A'a, ba Ba ta
Na taɓe. Zan je wuta me?
A A kamar ka ga ai ka fito ka soki lamirin Sadiq Sani Sadiq a baya na cewa kowa ya riƙe ra'ayinsa, bai kamata ya dinga sukan gwamnati, kuma mutane suke ganin cewa ai kamar shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa ne, bai kamata kai maka kai masa suka ba.
To menene? Lafiya ta kalau. Kai yanzu an gaya ma an tare ni an dake ni, kai sai kai ya kayan wani na ci.
A jita-jita yana ta karaɗe kafafen sada zumunta cewa an farmake ka. Shin yaya abin yake ne?
Wajen an farmake ni, ban gane farmaka ba. Me kenan? Me kake nufi farmaka da Hausa?
Kamar an kawo maka farmaki a yayin da kake gudanar da wata talla.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Lafiya ta kalau Usman Mu'az, da izinin Allah. Eh, kuma fata na gari lamini, duk wanda yake so ya tsira sai wa dan uwansa fata na gari. Ma'aiki ya ce auli ya su mutu, in ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Lafiya ta kalau. Kai yanzu an gaya ma an tare ni an dake ni, kai sai kai ya kayan wani na ci. Kawai fa ne wa al'umma, idan kun ga wani abu da zai cutar da ku, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Haka fa na faɗa.
Eh, amma
Kuma na ce gyaran nan yana, ina zuwa, ya haƙuri. Na ce gyaran nan yana gurin kowa, yana gunka, yana guri na. Ƙarya ne? Yanzu wani za a ɗauko daga Lakwaja ko kuma a ɗauko shi daga Enugu a ce a kawo shi nan garin, ya zo unguwa ko Gwammaja ko Dala ko Sararin Arzai, ya zo ya gyara ku saboda Allah.
Amma kamar
Yanzu ba mutum, ina jin ka, me kace?
Amma kamar hakan yana nuna kana tallan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne, kamar yadda wasu mutane suke cewa tallan da kake a cikin al'umma kamar ko ya saba ka'ida ko kuma kamar bai dace ba, shi yasa ake
Saboda ridda ce, ridda ce. A tambayar ka ne, mu kalli Allah Usman. Mu kalli Allah. Kai misali yanzu, misali in na ce ina Bola Tinubu, misali kai in baka yin sa abinda ai dole kana da ra'ayinka na daban kai da kake. Ni na ce ina yin Tinubu misali, sai ya zama ridda ne.
A'a, ba Ba ta
Na taɓe. Zan je wuta me?
A A kamar ka ga ai ka fito ka soki lamirin Sadiq Sani Sadiq a baya na cewa kowa ya riƙe ra'ayinsa, bai kamata ya dinga sukan gwamnati, kuma mutane suke ganin cewa ai kamar shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa ne, bai kamata kai maka kai masa suka ba.
To menene? A'a, yanzu fa wannan ba mu gama wannan magana amsa ba, ka ɗauko wata magana. Magana kake yi an mun farmaki misali, akan ta muke. In mun idar sai mu shiga wannan ɗin, sai in gaya ma daidai fahimta ta. Ko da zan faranta wani, ba lalle ne in faranta wani ba, ba lalle ne in daɗaɗa wani ba, kuma ban ce dole fa sai an yabe ni ba. Ni ra'ayina ne fa na gaya maka, ni Musa mai sana'a.
To amma kamar a
Abdullahi mai sana'a Dala.
Kamar a tunaninka menene Menene ya janyo ake raɗe raɗin cewa kamar an kai maka farmaki ɗin?
Eh, mu je. To, lafiya ta ƙalau. Lafiya ta ƙalau, na gaya ma. Eh, kuma yanzu misali Musamman Ma'azu, dangane da maganar Najeriya ko gyaran Najeriya ko kuma wani abu daban, insecurity. Misali zan maka yanzu, mutum ne ya kai babarsa za a yi mata gyaran targaɗe. Kuma sai ya zauna a gun mai targaɗen nan yana so ta yi dariya, shi ma haukaci ne kenan, hauka yake kenan. Za a yi gyaran targaɗe na baban mutum tana i kuma so yake ta dariya, ba hankali.
Kamar wani kamar ya kamata kai wa al'umma fashin baki game da abin da kake nufi da wannan.
Akan ina yi ma magana ne akan fitowa ne fa na ce duk wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma ya sanar daga ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Shi ne laifi garin wannan magana ne ko da misali na ce daga fannin tsaro, kowa dai ya san dai ai wannan aikin Tinubu ne ya bashi. Ai dole dama zo ka in za ka yabi ɗa dole ka yabi za ka yabi uwa, dole ka yabi ɗanta.
To amma
In kana son uwa ba ka son ɗanta, zancen banza kai.
To amma Malam Musa, kana inkarin cewa ana samun matsala na rashin tsaro a arewacin Najeriya kenan?
Ni da nake yawo ma nake faɗa gari gari muna da matsalar tsaro a ƙasar nan tamu, amma tsaro na kowa da kowa ne, a ba hukuma haɗin kai domin zama tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ai kan ma a zo a faɗa, ni na fara faɗa.
Idan dai
na faɗi wannan ya fi a ƙirga, Usman.
Idan na fahimce ka dai, mutane su kwantar da hankalinsu, ba kai maka farmakin da ake tunani ba.
Lafiya ta kalau da izinin Allah. Yawa, lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganna a face ina zan dora, amma ba yanzu ba, a ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode Malam Usman. Muna mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman. Ka gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Allah sai ya taimake mu.
To muna godiya. Allah ƙara kiyaye.
Na gode Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na tsiya haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in sun ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina kyautar jama'a, lafiya ta ƙalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
To muna godiya.